Hakika wannan rana babbar rana ce kuma mai cike da farin ciki. A dalili kuwa shine shi Etsu Nupe, ga wanda bai sani ba, mutum ne wanda samun irinsa a nan kusa yana da wahala. Ba don komai ba saboda mutum ne wanda sai da ya gwagwarmaya a sojan Najeriya, ya kasance har general a sojan Najeriya kafin ya zo ya gaji wannan gadon sarauta na kakanninsa. A dalilin haka ne ya sa ya zo da ɗimbin sanayya na hidimomin yau da gobe wanda ya koya a lokacin da yake soja, ya kawo su kan wannan karaga ta mulki. Shi yasa kusan in ce King Nupe sun yi babban nasara na samunsa a matsayin sarkinsu. Niger State ta yi babban nasara a samunsa a sarki a Etsu Nupe, a Nigeria ta yi babban nasara a samunsa a matsayin Etsu Nupe.
Ranka ya daɗe, ko akwai wata alaƙa tattare da kai da shi Etsu Nupe?
Eto, akwai alaƙa ta auratayya. Matata wacce take tare da ni a yanzu ya ce a wajen shi Etsu Nupe. Saboda haka so ka ganna da alaƙa da shi. Amma banda haka, abu ne wanda sananne ne a Najeriya nan. Ko jiya lokacin da Ooni of Ife ya zo, ya iso garin nan, na iso fada na tadda yana tare da Etsu Nupe. Abin da ya ce shine da ya tako wannan hanya tsakanin Minna zuwa Bida, ya ga yanayin da take ciki, nan ne lalle ya gane cewa Etsu Nupe ba ƙaramin mutum ba ne, kuma mutum ne jajirtacce wanda ya jajirce wajen kawo zaman lafiya da ci gaban ƙasar nan gabaki ɗaya. Saboda akwai aiki da yake musu a matsayinsu na sarakunan Najeriya, wanda shine coordinating chairman. A duk lokacin da suka neme shi, zai ranta ya tafi Abuja ko ya tafi Lagos ko ya tafi wani waje. Duk nisan wurin da rashin kyan hanya, abin da ya sa shi Oni of Ife ya magana kenan. Saboda haka ga babban magana ce wannan.
To gashi ranka ya daɗe, yanzu Etsu Nupe ya cika shekara 20, kuma tabbas shekara 20 ba wata 20 ko kwana 20 ba ne. Me za ka ce game da wannan shekaru masu albarka da Allah ya ba wa shi Etsu Nupe akan wannan karaga ta mulki?
Wannan shekaru guda 20 da Etsu Nupe akan karagar mulki, duk ilahirin ɗan wannan masarauta ya san cewa ba ƙaramin ci gaba aka kawo ba. Mutum ne mai tausayi, sai ka shigo nan da yamma ka gan shi abin da yake yi daga ƙofar shigowar nan. Yana zaune, duk mutumin da ya zo nan talaka, yana ɗaukan kuɗi yana bashi, yana miƙa kowa, ko ko ya zo a zauna a nan, yana ɗaukan kuɗi yana bai wa mutane saboda tausayi da yake da shi na mutanensa, banda gagarumin ci gaba da yake kawowa wa wannan masarauta.
Sako za.